Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da kammala zawarcin ɗan wasa Marc Cucurella da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa yarjejeniyar ta yi nisa sosai tsakanin Manchester United da Chelsea, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na yunƙurin maye gurbin ɗan wasan Ryan Gravenberch da ɗan wasa Joao Palhinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. An bayyana cewa ɗan wasan yana son tafiya, kuma cimma sharuɗan sirri ba zai zama matsala ba. An bayyana cewa koci Marco Silva yana son ya ci gaba da riƙe ɗan wasan, amma ɗan wasan tsakiyar zai iya tilastawa a siyar da shi. An bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyoyin Bayern Munich da Fulham suna kan tattaunawa a kan makomar ɗan wasan, in ji Florian Plettenberg. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudi Arabia Al Ittihad ta shirya tsaf domin baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fan miliyan 118 a kan siyan ɗan wasa Mohamed Salah, in ji jaridar Daily Mail Sport. An tabbatar ɗan wasa Ivan Fresneda ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid a kan biyan euro miliyan 9 da ƙarin euro miliyan 3. An saita batun kuɗin sakin ɗan wasan a kan biyan euro miliyan 80, in ji shafin yanar gizon ƙungiyar na Sporting CP. An bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves suna musayar takardu tare da bincikar dukkan takardu don sanya hannu a kan yarjejeniyar ɗan wasa Matheus Nunes nan da sa'o'i masu zuwa bayan cimma yarjejeniya ta baki. An bayyana cewa ɗan wasa Matheus zai kasance a Manchester domin yin gwajin lafiyarsa kuma ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan kuma jirgin sama mai zaman kansa wanda aka shirya shi domin ɗaukar ɗan wasa Ansu Fati zuwa Brighton ya kammala shirin tashi bayan yarjejeniyar da aka cimma kan ɗan wasan ya koma ƙungiyar a cikin daren ranar Laraba. An bayyana cewa ƙungiyar Brighton tana jiran kammala yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasan a cikin awanni 24 masu zuwa. An tabbatar da cewa wannan sa'o'in da suka rage za su kasance masu matuƙar mahimmanci a kan makomar ɗan wasa Yani Pereira Carrasco. An bayyana ƙungiyar Al-Shabab ta amince da yarjejeniyar sirri da ɗan wasan ƙasar Belgium ɗin. Ɗan wasan yana sha'awar tafiya ƙasar Saudi Arabia, amma ƙungiyar Atlético Madrid na son tayin kuɗi mai kyau ko kuma su ƙi amincewa da yarjejeniyar. An bayyana cewa wannan lokacin zai zama mai muhimmanci a kan yarjejeniyar. Atlético Madrid na son amsa ta ƙarshe a yau daga ƙungiyar ta ƙasar Saudi Arabia. An tabbatar da cewa ɗan wasa Bradley Barcola ya isa Paris ne a daren ranar Laraba. Kuma yanzu haka ana shirin duba lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a yau. An bayyana cewa biyan euro miliyan 45 da ƙarin euro miliyan 5 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon bayan tattaunawa watanni 2 an cin mata. Barcola na ɗaya daga cikin sanya hannu mafi fifiko da daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya jima yana buri domin ɗauka. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin siyan ɗan wasa Sofyan Amrabat, wanda a koda yaushe ta kasance a kan gaba wajen zawarcinsa. An bayyana cewa babu yarda da karɓar tayin ba da aransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. An bayyana cewa yarjejeniyar kawai za a tattauna ta ne a kan sayar da ɗan wasan a dindindin. Amma duk da haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina na iya amincewa da ba da aron ɗan wasan, amma tare da wajibcin sayansa a dole. An bayyana cewa Sofyan ya jima yana jiran tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a hukumance zuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina tun a watan Yuni. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudi Arabia ta tuntuɓi ɗan wasa Georginio Wijnaldum a kan yiwuwar koma sa ƙungiyar da wuri. An bayyana cewa ɗan wasan baya cikin shirin aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ana ci gaba da tattaunawar, PSG kuma a shirye take ta ba da damar tafiyar ɗan wasan. An bayyana cewa kocin Al Ettifaq Steven Gerrard yana son ɗaukar ɗan wasa Wijnaldum. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.
Don siyan ɗan wasan tsakiyar ta Ryan Gravenberch a kan dindindin. Ba a ba da tabbacin faruwar yarjejeniyar ba, amma ƙungiyoyin suna tattaunawa a kan farashi. Idan kuɗin ya dace da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich take so, yarjejeniyar za ta iya buɗewa kuma a aminta da ita. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 21 yana son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma Bayern Munich na buƙatar wanda zai maye gurbinsa da wurwuri, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gasar Premier League da aka dakatar. An bayyana cewa ƙungiyar ta London na da ƙwarin gwiwar za su kammala ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Ivan Toney. Ɗan wasan na ƙasar Ingila wanda aka dakatar da shi zuwa watan Janairu, a halin yanzu Chelsea na son ɗaukarsa duk da cewa laifin wa'adin dakatarwarsa ba su ƙare ba. A cewar jaridar The Independent, Chelsea na yunƙurin samarwa da kocin ƙungiyarta Mauricio Pochettino sabon ɗan wasan gaba. Duk da cewa an dakatar da ɗan wasan, Chelsea ta yi imanin cewa Ivan Toney shine mafi kyawun ɗan wasan da za ta iya ɗauka na dogon lokaci a ƙungiyarta. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyin biyu, Chelsea da Brentford, za su iya cimma matsaya akan farashin ɗan wasan gaban. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic tana son kawo mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Nat Phillips a wannan makon. Jaridar Times ta bayyana cewa kocin ƙungiyar Brendan Rodgers masoyin ɗan wasan ne kuma yana son kawo shi ƙungiyar ta Celtic Park. Tsohon kocin na Liverpool da Leicester City yana son ƙarfafa tsaronsa a wannan bazarar. A nan ma dai a cikin gaggawa an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana son ƙungiyarsa ta sake siyan sabon ɗan wasan tsakiya a wannan makon bayan raunin ɗan wasa Mason Mount, yayin da suke shirin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ranar Lahadi. Kocin ɗan ƙasar Holland yana matsa kulab ɗin lamba domin siyan ɗan wasa Pierre Emile Hojbjerg. Ɗan wasan tsakiyar na Tottenham, kamar yadda jaridar The Mirror ta rawaito, ya fito a matsayin babban manufa ga koci Erik ten Hag.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Sub. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske.
Duka a cikin application ɗin ALB Data Sub. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng.